Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana mai mika cikakkiyar godiya gare sa subhanahu wa ta'ala da kalmomi da suka gabata a mukaddima na wannan huɗuba, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya. Allah ta'ala ya samu cikinsu. Kamar yadda yan uwa suka ji nassin huɗu ba da ya riga ya gabata, kuma maudu'in ya ƙunshi wato ainihin ambaton sunnar Allah, zikir sunnatullahi ala kulli ummatin tahallat an amrillah. Sunnar Allah ta riga ta gabata, da haka ambatanta ne muke yi. Ubangiji ta'ala ya sunnanta azabarsa da kamunsa da ukubarsa ga dukkan al'ummar da ta watsi da al'amarin Allah. Duk duniya ko ba ittisna'i, wallahi ko Najeriya mu bi a hankali, ba mu san abin da zai faru ba nan gaba. Muddin dai aka tattafiya a haka yadda ake da zalunci da danniya da babakere da sama da faɗi da wuce iyaka, wallahi mu guji hushin Allah, mu guji hushin Allah subhanahu wataala. Ubangiji ta'ala ya sunnanta sunnarsa ga duk al'ummar da ta yi watsi da al'amarin Allah. Duk al'ummar ta sa wato zalunci gaba da nuna fin ƙarfi da danniya da wuce iyaka, wallahi Allah ya sunnanta ma wannan al'umma hukuba da azabobi waɗanda za su biyo baya. Sai dai kakkai zato ko kada ka yanke hukunci bai yawmin walaila, ka ce abin ya faru tsakanin yau da gobe. A'a, innal ladhi yuhaddiduha aw yuhaddidu zamanaha wa makanaha wa sifatiha innama huwa Allah. Wanda ya iyakance lokaci da zamani da inda abin zai faru da siffar azabar shine Allah. Al'amari ne na Allah, baya hannun kowa, hannun Allah yake. Da haka gargaɗin da nake wa kawunan mu, mu yi taka tsantsan da hushin Allah, mu yi taka tsantsan da hushin Allah, mu yi taka tsantsan da husata Allah. Mu ambaci abin da muke iya ambatawa a mako biyu da suka wuce baya. Da haka akwai gabar da muke so mu kai, da haka za mu ɗora wato daga ainihin inda muka tsaya. ‘Ya'yan uwa, misalai ne kusan guda 11 wa'inda wannan maudu'in ya kunsa na ambatan abubuwan da suka faru daban-daban cikin sunnar Allah, tun daga al'ummar da ta gabata har ya zuwa yau da abin da zai biyo bayan yau. Sunnar Allah tafe take, fi kulli ummatin tahallat an amrillah. Da haka mu ambaci misali na biyu, a na farko da na biyu da muka gabatar a baya. Za mu tashi a misali na uku. Misali na uku kai tsaye shine wa mallazi aghraqa ahlul ardi kulluhum. Wane ne wanda ya nutsar da duniya gaba ɗaya da ruwa? Ruwan da kake ji ana cewa ruwan tufan. Ruwan tufan ruwa ne da Allah ya yi a lokacin da ya aiko annabinsa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da ya yi wa'azi wa'azi, mutane suka kare tashi, Allah ya umarce sai sana'anta jirganya wadda ana mata suna Safinatun Naja. Za ka yi mamaki wani irin bishiya ce wannan bishiyar, ba yaya girmanta yake, domin bishiyar da aka yi sana'anta jirganya da ita, komai na duniya namiji da mace ta ɗauka ta tsere da shi, wanda su ne suke wato suke baƙiya suka wanzu har duniyar ta kasance a iya da take kasancewa a yanzu. Da haka annabi Nuhu ya sana'anta jirganya a lokacin da mutanen garin suna masa izgili, domin dukkan riƙe gaskiya kace ita za a bi sai ka wuce sai a maka dariya. Ahlul batil ɗabi'atuhum wahida, mabannata duk ɗabi'ar su iri ɗaya ce, na jiya da na yau.
Idan dai kace gaskiya za a yi, to dariya za a yi maka. In ka wuce sai a dinga nuna ka, a dinga zundanka, a dinga yi maka kushi, ana cewa ka gan hican fitanan nan banza. To haka sun ka dinga wa annabi Nuhu izgiri a wancan lokaci. Suka ce to kaga yanzu ba ai wannan ya yi maka, eh ka komo sassaka itace ai ya fi maka da abin da kake faɗa mutane. Kaga wannan izgili ne. Ke dama ma nan ka tsaya ma a wajen saran itace ara ya fi maka. Qala in tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharun. Sai annabi Nuhu ya ce musu in kuna muna izgili za mu rama izgilanci da kuke muna kamar yadda kuka yi muna lokaci na zuwa. To lokacin da Allah ya banko ruwan tufan, ruwan tufan duk abin da yake duniyar nan gaba ɗaya, kaf dai duniyar gabaki ɗaya ruwan ya mamaye, babu inda ruwan bai kai ba. Karke tsammani har Najeriya ya wuce. Duk duniya ruwan tufan ya kai, ba inda ba ruwan. Sannan duk duniya ba abin da ruwan bai haɗe da zira'i 70 a sama. Babu waɗanda suka tsira a duk duniya sai waɗanda ke cikin wannan jirgin ta annabi Nuhu ‘yan kaɗan daga ciki, sai ƙwarin halittu da ke cikin jirganyar su kaɗai suka tsira. Don haka a lokacin da bala'in ya zo, yana da ɗa daga cikin ‘ya'yansa wanda ya kangare ya ƙi yadda da da'awar da annabi Nuhu yake yi. Don haka ba mamaki ba ne a samu wai ɗan malami ya bijire, sai a ce ka gani a yi ta zagin malamin, wallahi kun ɗauki alhaki kawai. Ai ita shari'a ta Allah ce, kuma idan ɗana ba annabe zai kafirce hikibin tafarkin annabin, yaya malami kenan shi ɗansa in bai bi shi ba? Amin babil aula ko? To da haka yana kiran ɗan sai ce ya bunayyar kab ma'ana, yana tausaya ma ɗan, yana cewa ya kai ɗana ka zo ka hau jirgin ya tare da mu mu tsira. Ka sa amma da ɗan ya ce sa'awi ila jabalin ya asibuni min alma, ya ce kaga ku yi ta tafiyar ku, kaga dutsen can, ya nuna wani falalan dutse, ya ce zan tafi in tattara a can zai kare ni daga wannan ruwan. Uban ya girgiza kai ce la asibal yawma min amrillah, yau ba wanda zai iya kare wani ga al'amarin nan na Allah, al'amarin nan na Allah ne, ka tafi mu tafi tare. Ya ce ka je kai je ku tafi. Wallahi bai hau jirgin ba. Suna cikin tattauna fa hala bainahum al-maut wa kana min al-mughraqin. Sai taguwar ruwa ta shiga tsakanin annabi Nuhu da ɗansa Kan'ana ta rihe, sai zama cikin wayanda aka nutsar da su aka halakar da su. Da ake ya jama'a, shari'a ta Allah ce, kar ka kalli mutum ka ce kamar wani ɗansa kaza ko matarsa kaza, a'a, shari'a ta Allah ce, ba ta hannun ko hannun Allah take. Da aka ƴaƴa da yawa sun halaka wayanda suke na mutanen kirki a baya. Ya ƴan uwa, wannan jirgi ya hau ruwa, annabi Nuhu abin da jirgin giyar da za ta tafi da shi da bismillahi, bismillahi mujriha, sannan birkinta shi ma bismillahi ne, jirgin yar Allah kenan. Fastawa adal judi, annabi Nuhu ya ta tafiya har ya kai wani dutse shakir aljudi, da jirgin ya kai can ya doshi wurin sai ya tsaya, inda Allah mata wakafi kenan ta tsaya. Don haka duk duniya aka halakar da kowa da komi sanadiyar wa'yansu da suka janyo suka yi barna a doron ƙasa suka ƙi gyarawa. Allah halakar da duniya gaba ɗaya. Wannan suka tsira da annabi Nuhu su ne suka yawaita har zuwa ya duniya ta zama yadda take a yanzu. To kuma sunnar Allah tafa take ba tsayawa ta yi ba. Da haka muke bibiya wa'annan sunnoni na Allah game da al'ummomin da suka gabata daban-daban don mu san menene zai faru idan muka iya abin da suka yi. Da haka wane ne ya nutsar da duniya gaba ɗaya hatta adal ma'a fawqa ru'usil jibal, har sai da ruwan ya haura saman duk wani tsauni da ka sani a duniya. Waye wannan aiki? Amsa za ta biyo baya. Na biyu ko na gaba, wa mallazi sallata rihal aqim, wane ne ya ɗora wani tsananin iska mai tsananin ƙarfin gaske ala qaumi adan akan adawa? Waye wannan? Mun faɗa da ya gabata cewa sun riƙe junansu. Ba ade mutum ne za a gan shi kamar yadda iccen kuka yake da kauri, haka adawa suke, sai ka daga kai ka ga ƙarshensa. Amma suka riƙe junansu wai su ba su ƙarfi kada iskan ya tafi da su.
Idan iskan zo ya kacaccala gangar jiki, ya filla kan ya watsar. Allah ya ce fa arsalna alaihim sarsaran rihan sarsaran fi ayyamin naqisatin linazikahum azabal khizi fil hayatid dunya. Allah ya ce muka dora musu wani tsananin iska mai tsananin ƙarfi, iskan in ya zo ya mirgina ya mirgina ya watsa gangar jikin ya zubar. Allah ya ce iskan ya zo bi da bi, bi da bi, kamar dai tarihi mai maimaituwa abin da ke faruwa ga Amerika. An yi wuta tana ci, har yanzu ma an ce bata gama ci ba a wani wurin. Sannan kuma an yi ruwa, ruwan da ya ɗauki guba, ya ɗauki wannan tarkacen da ya ƙone ya ingiza musu, kuma suna ta mutuwa. Da haka duk wanda ya duk al'ummar ta sa'a ma Allah, to ta jira abin da zai biyo baya. Ya ƴan uwa, adawa hatta alqathum mauta ala wajhil ard, da iskan ya zo sai din ka tattala su yana zubar da su, yana watsa da su a ban ƙasa. Ka annahum ajazu nakhlin khawiya, kamar iccen dabino wanda aka tumbuke aka zaro shi da komai nasa aka wurgar, haka iska dinga wurgar da su. Wa dammarat ma marrat alaihim min diyarihim, kuma iskan ta darkake duk abin da tattalar na gidajensu, wa hurusihim wa zuru'ihim, da dabbobinsu da kayan nomansu da dabbobinsu da komai nasu, hatta saru ibratan, har sai da aka mai da su abubuwan lura ila yawm li'ummin ila yawmil qiyama, dan ya zama abin lura, abin ɗaukar kizina ga al'umman da suka biyo baya har ya zuwa kiyama. Allah ya ce wannan abin lura ne. Allah ya samu lura da shi. Ibadallah, wa man ladhi fa'ala bihim hadha? Wane ne ya aikata wannan aiki ga Adawa wa'inda suka ce su ke da tsananin ƙarfi, wa'inda suke ganin duk duniya ba kamar su, kamar yadda Amurkiya ta ɗauka a yanzu duk duniya ba kamar ta, har alfahari suke da wannan. To Adawa suka riga ku, sun ce wa qalu man ashaddu minna quwwa, su sun faɗa suka ce wa fi tsananin ƙarfi a duniya. Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce ba sa duba su ga Allah da ya halice su shi ya fi su tsananin ƙarfi. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadun, kawai sun kasance suna jayayya da ayoyinmu inji Allah, yadda Amerikawa suke jayayya da lamarin Allah, suna alfahari da kansu. Da haka wa ya aikata wannan? Wal jawabu huwa Allah. Wanda yayi wannan wallahi shine Allah. Wanda yayi wannan shine Allah. Wallahu qadirun ala ma fawqa zalik. Abinda asaba da haka wallahi Allah zai iya. Abinda asama da haka wallahi Allah zai yi. To menene dalilin da yasa aka musu haka? Kar ka dada, kar ka kara, watsar da al'amarin Allah, nuna wa Allah ba kowa yake ba, nuna wa Allah gajiyawa da kasawa, irin yadda ɗaya daga cikin Amurkiya ta faɗa a taron da suka yi, aka ba ta dama da fili ta yi jawabi, ta nuna garin California ɗin nan, ta ce wannan garin ya ci gaba ci gaban da Allah bai da ko bai da rabo ma a cikinsa. Ta ce Allah a wannan gari na California zero. To sai Allah nuna musu ba ai sati ba da maganar da ta yi da taron da suka yi, Allah ya kawo wannan uku ba, kuma har yau ana cikin azabar, ba mu san kuma ranar ɗauke ta ba. Da haka dalili shine sa'a ma al'amarin Allah. Duk al'ummar ta ɗauki cewa ita ke riƙe da kanta ba Allah ba, kuma ta nuna isa da batsewa da cika, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana zalika izanan, kamar sadarwa take bayarwa cewa to hore shi wata ya zo, wallahi roshi wata ya zo. Da haka jama'a bai taka tsantsan da al'amarin Allah. Wa ala hadha fahzaru ayyuhal umma, fahzaru ma'asiyatallah, ku yi taka tsantsan ya ku al'umma da sa'a ma Allah. Hadha ma uhadhir nafsi wa uhadhir al-jami', wannan nake yi wa kaina gargaɗi da tsoratarwa da shi da kuma al'umma gaba ɗaya. Ya ƴan uwa, misali na gaba, wa mallazi arsala ala qaumi Thamud sayha, wane ne ya aiko tsawa ga samudawa? Wa samudal ladina jabu sahra bil wad. Allah ya ce da kuma samudawa wa'anda suke ainihin Wato sama fasa dutse shi gidaje. Ko a yanzu idan ka je Kufayu inda Samudawa da Adawa suke gidaje, sai ka ɗaukan ka sama ka ƙarshen gidan, kuma dutse ne ake rarakewa wanda wato ainihin ake gidaje da shi. Ta Allah ce da Samudawa wanda ke fasa duwatsu su gidaje, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wadda ba mahalicci kwatankwacin ta ba wajen girma a gararen duniya ba, inji Allah. Ta amma wane ne ya aiko musu da tsawa? Su tsawa guda aka yi musu tsawa kyau haka shikenan, wallahi kowa faɗi ya mutu. Hatta qata qulubuhum fi ajfahum, da tsawa ta zo kayayyaya lokaci guda, wallahi zuciyoyi suka tsinke suka fada cikin ciki, kamar da bala'in firgici, zuciya sai ta yanke ta tsage kawai, ta yanke ta fada a cikin ciki. Wa matu an akhirin, suka mutu tun daga na farko har ya da ƙarshen su. Waye wannan bayan Allah? Wallahi in baka sani ba, Allah ne. Misali na gaba, wa mallazi rafa'a qurul ludiyya, wane ne ya ɗaukaka yayyanke faifan garin ƙasar Annabi Ludu, bi ma'ana ƙasar da aka yi ludi a kanta? A lokacin da Annabi Ludu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ba su karɓi wa'azin ba. Su kuma laifinsu shine luwaɗi, wanda yau al'ummar Najeriya babu sataɗin da ba a luwaɗi a Najeriya. Wai abin takaici, abin kunya, hakimi aka kama aka nuna wai ya yi luwaɗi da wani yaro har ya lalata mai yaron dubura. Hakimi cikin hakimai a Najeriya. Allah ya sauwaka. To wane ne ya yanke faifan ƙuran Luɗiya, alƙaryar Annabi Ludu? Aka yanke faifan garin, aka ɗaga shi kamar yadda ake ɗaga waina. Kasa idan mai waina ya juya waina zai ɗaga ta sai ya kifa ko? To haka aka yanke faifan garin gaba ɗaya, ƙasar aka kifar da ita. Hatta sami atil mala'ikatu ni hakilabihum, har sai da mala'ikun saman duniya suka ji nishi da hargowa da kuka da ihu irin na karnukan garin gaba ɗaya da dabbobin da kowa Allah ya ɗaga gaba ɗaya, aka kifar da garin, aka fasa jin waina. Sun maƙallabaha alaihim, sai aka juye fif, faja'ala aliyaha safila, aka mai da saman garin shine ƙasan garin. Saman duniyar garin ita ce min ita ce ta zama ƙasan garin, aka kife. Wa ahlakahum jami'a, Allah halakar da su gaba ɗaya, har dabbobi ba a bari ba. Dan in kuka janyo bala'i a ƙasar ku, a garin ku, wallahi har kajin ku da tumakin ku da awakin ku wallahi ba su tsira ba. Dan ku gano bala'i yadda yake, kuma ku gane da sunna Allah take kasancewa. Bayan wa'annan da aka kifar, akwai wa'annan sun fita daga garin. Summa atba'ahum hijaratan minas sama, Allah ya ce ku babu ku tsira ba. Haka aka bibi duk wanda ya fita baya cikin ƙasar, aka bibiye shi, shi ma kamar kai laifi daga nan ka koma Niger. Wallahi haka dutsi daga wutar jahannama aka sa tsuntsaye suna ɗauko bam ɗin jahannama suna ɗiga musu, suna faɗuwa suna mutuwa. Yan garin, duk wanda asalin ɗan garin mai ɓannar ba a bar shi ba bayan ya fita garin. Umtar alaihim fajama alaihimul uquba, Allah ya tattara musu azaba malan ya jama'ahu ala ummati gairihim, azabar da Allah bai tare ta ma wata al'ummar da ba su ba akan liwadi. Yanzu ka je ka gani, ka shiga biranen muka ga bala'in da yake fama da shi na liwadi. Dan haka wallahi ba mu tsira ba. Wallahi kaga maganar da nake yi, na yi ta ne asalin ta kan abin da ya faru kan America ko to, amma wallahi ina maka rantsuwa da Allah ba America kawai ba. Innaha sunnatar rabbaniyya, rabbaniyatullah la yashazza anha ay bagiyyun fil ard. Babu wani azalimi da zai zama shazi akan wannan ukuba, wallahi duk inda yake a duniya. Kar kai dan bani, in dai azalimi ne wallahi baya kaucewa daga gare ta ko baya kuɓuta daga gare ta. Dan haka wannan abin da ya faru ga mutanen Quran Ludiyya kenan, wal ikhwanihim amsaluha, wallahi ƴan uwansu masu liwadi, ƴan uwansu masu irin wannan mugun aiki duk inda suke a duniya su saurara su ji suna da kwatankwacin wannan azabar, suna da ita. Kama dalla ala zalika nusus, Kamar yadda nassoshi na shari'a suka yi muna manuniya. Wa shahida bihi tarikh, tarihi ya shaidan muna da haka. Wa nutuka bihi alwaqi, abin da ke faruwa yake aukuwa yau da gobe yayi muna furcin magana dangane da haka. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wannan azabar da kaji an faɗa wallahi ba ta nesa ga azzalimi ko azzaluman mutane a duk inda suke a duniya. Misal ma waqa bi amrikan fi hadhihi al-ayyam, kwatankwacin abin da ya faru ga Amerikawa a wannan kwanaki na duniya yau yau da muke magana da ku. Wutar tana nan tana ci a wasu sashe, kuma an yi ruwa, ruwan yanzu ya zan bala'i, ya kwashi wannan dattin wannan garin da ya ƙone. Ka san haka kamar kajin agric ba su da jimiri, ruwan ya ingiza wannan gubar ta shiga yanzu kuma suna shaƙa kuma suna mutuwa. Ya ƴan uwa, misali na shida, wa man lazi arsala ala qaumi shu'aibu sahabul azab, wane ne wanda ya aika mutanen Annabi Shu'aibu su kuma da girgije na azaba? Su girgije ne, hadari ya taso suna kawai suka ce ai wannan ruwa ne za a yi muna, suka ce ai ruwa ne. Amma da abin ya zo siyat wujuhuhum, wallahi haskokin sai suka canza, sai kowa ka kalle shi rai ya ɓaci, dan ya tabbatar da azaba ta zo bai da iya. Girgije Allah ya aika mutanen. Menene aikin mutanen Annabi Shu'aibu har Allah ya musu wannan? Wallahi tawaye mudu da suke ne suke yi. Ba su shahara wajen zina ba, da sata ba, da kashe rai ba, da liwaɗi ba, da sauran ayyuka ba. Tauye mudu da sikeli da suke an yi wa'azi ba su bari ba, Allah musu wannan azaba. Mu guda nawa muke a Najeriya? Da Allah guda nawa aka yi? An magana kuwa ka ce an ce Allah Allah ya gyara, sai ka ce amin. Ka san gyara Allah kuwa? Dama Allah na barna ne. Dan Allah kai Bahaushe Allah na barna, to kake cewa Allah ya gyara? Hada ma Allah bai barna. Kuma in kana nufin in gyaran Allah da kake nufi ba shine fa Allah yayi hukuncin abin da ya dace ga al'umma. Duk al'ummar da aka yi mata wa'azi ta kangare ta kibin wa'azi, ƙarshen ta abin da faru shine azaba za ta biyo baya. Wannan shine sunna Allah. Innaha sunnatur rabbaniyatullah, sunnatun min sunanillah, sunna ne daga cikin sunnonin Allah. In dai baku gyara ba, in dai baku gyara ba, to abin zai biyo ba. Allah zai iya baku kai walwala kai komi. Dama Allah ya faɗa, yace mun aika wato mun aika ma al'ummar da suka bace ka kai Muhammad, sai muka kama su bil ba'sa'i wad darra, muka kama su da mace-mace na alloba da kwadara, muka kama su da talauci kamar yadda Najeriya take fama da shi. Allah ya ce mu musu wannan la'allahum yatadarra'un, a tsammanin za su kankantar da kansu ga Allah su dawo. Amma falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka manta da abin da muke musu wa'azi da shi, kamar yadda an yi wa'azi a Najeriya, an yi gargaɗi, an yi jan kunne, an faɗi zalunci bai da kyau, mutane sun ƙi su daina. To falamma nasu ma zukiru bihi, Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Da suka manta da gargaɗi sai muka buɗa masu ƙohoyin komi. Kasuwanci na tafiya daidai, noma abin noma na samuwa daidai, komai na samuwa daidai, zaman lahiya ya dawo, suka miƙe ƙaho suna walwala. Allah ce suna cikin walwala, akhaznahum baghtatan, sai muka kama su kwatsam ba zato ba tsammani, fa idahum mublisun, sai ga su a rigingine. Allah ce haka muka al'ummar suka wuce baya. To ni kai ce kai ce da waile wailin da nake wa kawo mu. Kun ga yadda Najeriya nan ke tafiya a karkace, yace take tafiya ba wai gyara ba, hanyar gyara ma ba a kama ba, hanyar da za a gyara ma ba a kama ba. Wallahi mu ji tsoron idan muka ga Allah ya ban mu a hakan, muna ni'imomin suna dawowa, ana jin daɗi, ana jin daɗi, ba ha gyara ba aka yi ba, ana murna. Wallahi mu jira abin da zai biyo baya. Abinda Allah faɗa kenan, falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu.
Har sai da suka dinga alfahari da jinjina ma junansu, cika ai wallahi harka ta yi, wallahi ai wani ya iya mulki, ai ta surutu, ana nan ana cikin haka. Allah ya ce har sai da suka yi wannan, akaznahum bagatatan fa izahum mublisun. Ba zato ba tsammani, kwatsam sai ga azaba ta zo. Allah ta'ala ya kare mu. Da haka mutanen Annabi Shu'aibu laifin da suka yi shine tauye mudu suke li. Ka je kasuwa ka ga bala'o'i iri-iri, komai ya zama wato sai an shigar da cinikin riba da haramun a ciki. Bayan annabi ya ce duk gangar jikin da take tsitsiga da haram wuta ta fi dacewa da ita. Duk kasuwancin mu gaba ɗai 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 ne kawai ya zama wato ya zama haramci da cin haram gaba ɗai, sai yan kaɗan illa man rahimallah wa qalilun mahu. Buhuhuwa a yau wanda inda za a bi shari'a ma tiryan tiryan, in za a bi shari'a tiryan tiryan, ba a sayan abu a buhu sai an zuzzuge an ga yake an auna. Ta amma bayan wannan laifin na a ɗunke ma abu baka san me ke ciki ba, kuma a gaya ma kuɗinsa kaza ne ka cire ka bayar, kuma ce to ina la'ada da Allah laihi nawa akan ciniki guda. Ga can mai kayan yayi algusu, ya kawo ya sauke, an yi ciniki ka biya, kuma a ce kawo wani abu. Wallahi kan 200 nan ko 400 za ka ba da, cinikin na iya lalacewa. Haka wajen shanu sai da shanu, haka wajen tumaki, duk kasuwancin mu gaba ɗaya a Najeriya riba ce, duk haramun ce. Babu kasuwa ɗaya wadda ba haramun ake yi ba a Najeriya, ko guda guda ɗaya ban cire mata hula ba. Haka muke a majoratin mu, haka muke tafiya. Ka cuci mutum bayan ya wuce kai dariya ka ce na mai gora, ka yi wa kanka, ka yi wa kanka. Halan dai bako ne, a ce ai na jin bako ne. Kai kana ganin ka yi wayo, ka yi dubara, ka cuci ɗan uwanka, ka cuci kanka. To mudu, matsalar mudu, tauye mudu skeli kaɗai ya isa. Shi buhun a tauye, duk wani abin da ka sani na awo ana tauyewa. Ba gidan mai ba, ba balakiman ba, ba ina ba. Ga wata tsiya da ake, wani gora ake samu, na faɗa sai daidai da yawan goran lita ɗin litan mai. Wannan goron za a tura sai ya kai ina tsawon haka, sai a yanke shi goran litan nan daga nan, a ɓalle gehe ɗaya, a bar gehe ɗaya, sai a tura wannan goran ciki, sai a maida a rihe, a sa wuta a nane shi a rihe. Da ka zo sai a zuba ma lita lokacin kana son lita 5, to yana tabbatar maka lita 5 na in za a zuba maka ita bai wuce lita 2.5 ba. Wannan na bulake man kenan, ba wai abin ban ce maka ko ina ba, amma ido na ni ya ganan mini, ya ganan mini, ba labari ake bani ba. To kuma duk wani abin da ka sani na awo haka ake. Su kuma yan gidan mai a ɗaure abin nan a tura ma iska, iska zai fara tahowa fu na minti 2 ko 3 kayan mai hizo. Ba yadda za a yi lita ta cika, ba yadda za a yi ta cika. Amma tana ridin, tana ridin cewa an sama lita 10. Lita 10 nan inda za a biye su bai wuce lita 7 ba ko 7.5. Ina sauran? Duk da haka ake tara kuɗin, da haka ake rayuwa. Sannan kullum mu yi zaune Allah ya gyara, kullum Allah ya gyara. Kai ba ka gyarawa, ba za mu gyara ba, sai dai kullum mu ce Allah ya gyara. Yayan uwa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya tsare mu daga azabobi, amma wallahi mu tashi mai gyara. Dan haka a nan mutanen Annabi Shu'aibu iska aka aiko musu. Falamma sara fawqa ru'usihim umtarat alaihim naran talazza. Yayin da girgije din ya zo sama da su daidai da garin, daidai da mutanen, umtira alaihim naran talazza, aka balbalin bala'i da ruwa da wuta. Wuta madadin ruwa sai wuta ce ke sauka, wuta ce ke sauka. Yadda kaga wuta na sauka a garin America, haka wutar ta dinga sauka, tana balbali, tana ci gaba, ba wanda ya sai kare ta. Misali na shida, wa man lazi arsala ala ish, wa man lazi agraqa Fir'auna wa qaumihi, wane ne ya tsida Fir'auna da mutanensa shi Fir'auna fil bahr, cikin kogin ruwa? Fir'auna fa ya kai matsayin da duk baya gana akwai wani sarki sama da shi a duniya. Kuma ya bibi bani Isra'ila da Annabi Musa cewa da aka yayi tambaya ina aka ce Musa fa da mutanen sun fita. Eh, don Allah duk abin da kake ji da mutum aka ce ya bar ma gidanka, cikin gidanka yake, aka ce ya gudu ya bar gidanka, don Allah ba za ka ƙyale shi ba. A'a, ƙasar ka kace ba ka san zama nai, sai ya fita ƙasar yana neman ya bar ƙasar ma ya gudu, wai kuma duk da haka kace a bi shi a dawo da shi a kashe. Haka Fir'auna yawa Musa da mutanensa. Annabi Musa Allah ya umurce shi da ya kai daidai kogi na ruwa, duk sun ci gaba da za a yi. Mutanen Musa ba san ya za a yi ba, ga rahi bai shigowa, ga kuma tawagar Fir'auna can tafe da abin hawa. Sai suka fara kuka mutanen Murca za su riske mu ya kai Musa ce a'a kalla inna ma iya rabbi, ina tare da mu akwai Ubangijinmu, kuma Allah zai shirya da mu hanya ta daidaiciya. Da haka aka bashi umarni ya sa sandarsa ta mu'ujizan nan ya bugi ruwa, da ya bugi kogin, kogin ya dare biyu, daga farkon sa har ƙarshe ruwan ya tsaya. Suka shiga suka wuce. To kai Fir'auna in banda lokaci yayi da ka zo kankarar ruwa an buɗe hanya baka taba gani ba a rayuwarka, kuma ka san ba ikon ka ne ba, wai kawai dan hina wawa kuma sai ya shiga. Sai da suka gama shiga da hidimar gaba ɗaya Allah ya ce ruwan ya dawo. Aka fitar, aka nutsar da shi, aka halakar da shi, aka sa ruwan ta jeho gangar jikinsa litakuna liman halfaka aya, dan gangar jikin taka ta zama aya ga mutanen baya. Har yanzu gangar jikinsa na a Misra in kaje za a nuna ma, ido na ya nuna mai ita, yana nan har yanzu ya bushe ya kame. Allah ya halakar da Fir'auna. Summa naqilat arwahum ila jahannam, aka cire rayukansu aka kai jahannama, domin annaru yu'raruna alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu ko idkhilu ala fir'auna ashaddul azab. Adkhilu ko in kiyama ta tsaya Allah ya ce a shigar da fir'aunawa shi da mabiyansa a cikin azaba mafi tsanani. Waye wannan iko? Allah ne ya shi. Kaga fal ajsadu lil gharaq, gangar jikin an nutse ta, ga ta kuma an turo waje. Wal arwahu dal menene lil harak, rayukan kuma na can suna konuwa da azaba. Misali na takwas a gurguje ya ku bayin Allah, wa man ladhi khasafa Qarun wa darihi wa malihi wa ahla, wane ne ya nutsar da Qaruna da gidansa da dukiyarsa da iyalinsa, wanda yayi dagawa yawa Annabi Musa sharri daban-daban, har ya taba yin gizo wata mata ta je cikin bainar jama'a, Annabi Musa na zaune, ta ce tana da ciki kuma Musa na yin shi. Wai dan ɗaya dai a ƙulla ma mutumin kirki, duk inda mutumin kirki a ƙulla mai sharri. Kawai ta zo ta yi tsaye cikin jama'a tana murje-murjen ido na munafici. To ke kuma ya ce a tana da ciki kuma kai kai shi, ta ce Annabi Musa. Akwai cin amana, zalunci da wuce wannan. To shi Karu ne ya ba da kuɗi, shi ya ɗauki hayarta aka yi wannan. Ya ‘yan uwa, Allah sai kifar da gidansa, ya kifar da shi da gidansa da dukiyarsa da iyalinsa gaba ɗaya, aka sa ƙasa ta yanke suka faɗa. Dan Allah bai zama aya ba. Ya ‘yan uwa, wallazi ahlakal qurun min ba'da Nuhin, bayan annabi Nuhu da aka waron dufana a mutanansa, wane ne ya halakar da karnoni bi anwa'il al-uqubat wal azaba, da nau'ukan azaba da ukubobi daban-daban, wa dammaraha tadmiraha, ya darkake wato ƙasashen darkakewa. Misali na goma, Umar lazi ahlaka qaum salihin bisaiha, mutanen Annabi Salihu su ma da wane ne halakar da su, su ma da tsawa, hatta humudu an akhirihim, da tsawar ta zo suka mutu gaba ɗaya, tun daga na farkon su har ya zuwa na ƙarshe. Misali na 11 a gurguje ya ku bayin Allah, wanda Allah ke nuna mutane ayoyi daban-daban. Umar lazi ba'asa ala bani Isra'ila qaumi uli ba'asan shadid, Wane ne aika bani Isra'ila suka sa'a ma Allah bayan Annabi Musa? Suka sa'a ma Allah, aka aiko wasu masu tsananin yaƙi tsakaninsu. Fajasuhum hilal diyar ko fajasu hilal diyar, suka lalabe su a kafafen gidajensu, duk inda suka shiga lungu-lungu aka bi ana ta kashewa. Wa qatalur rijala, aka kashe mazajen garin. Wa sabbu zarari wanda sa aka kama 'ya'ya da mata suka zama asarin yaƙi. Wasu kuna tsammanin wannan abin da ake mana banza da wahi ta sa ake yin shi? Wannan kashe-kashen da ke faruwa cikin mu, don Allah banza da wahi ta jawo shi? Ba zaluncin mu ba ne ba, ba wuce iyakan mu ba ne ba, ba cin amana mu ba ne ba, ba nuna hinkarhi a wani sashe ba ne ba. Menene ba ai ba? Duk wani abin da ke faruwa, wallahi la ilaha illa yana da sababi ko bai da shi? Kuma sababinsa zalunci, zalunci na hukumomi, na kantumomi, na sarakuna, na 'yan sanda da sojoji da gwamnatin kanta. Babu duk babu wanda babu a ciki. Wannan yana daga cikin abin da ya tunzura wa'yansu daga cikin wa'annan mutanen su, ba na ce maka dukansu ba, wallahi wasu taɓa su aka yi, tunzurar da su aka yi, cutar da su aka yi, suka ɗauki makami har zuwa yau. Tare da cewa wa'yansu na san ɓarayi ne, dama sata suke yi. Wa'yanda suke ɓarayin nan dama ba ma magana kan shi. Ɓarawo ba a sulhi da shi. Duk wanda kai da ɓarawo ba a sulhi da shi, don ba abin za ka ba shi hidaina. Ko ya ɓarawo ya ce maka ya tuba, ƙarya yake, bai bari. In ya rasa kuɗi komawa zai yi. Amma wa'inga 'yan uwa da aka taɓa, wa'inda aka zalunta, ya kai su ga ɗaukan makami, su ne muke ta magana akan sulhi akan su, kuma muna ƙara kira har zuwa yau a duba girman Allah. Kullum nake magana kan gonan Kaduna, yadda ya ba da haɗin kai da gudunmuwa yadda za a yi zaman ake ciki har yau ana tattaunawa da su. Kuma kowa ya san cewa hanyoyin da ake da ba abi a da da shekaru, a yanzu ana bin su, hanyar Birnin Gwari da sauransu. Kuma tattaunawa ake da kuma dole abin dole abin ya ɗauki lokaci, don ba abu ne na garaje ba. Bai yiwuwa ka ce ka so da mutum, kai abin da ya kawo nashi na kuka ko sharaɗi baka cika masa ba, yana yiwuwa? To don haka muna kira musamman ga shi gwamnan Neja, muna kira zuwa gare shi, domin a bandil ne tsakanin Kaduna da ina da Neja, kuma mutanen nan gaba ɗaya mafi yawa suna ciki. Sati da wuce baya na karanta muku suna yin sama da mutum 20 a 30 ma da wani abu a nan mambarin. Kowane kacalla kacalla ne, wallahi babu wanda bai da daba kansa a cikinsu. Da haka muna ganin duk wani matakin da za a ɗauka, a bi mataki na sulhu tsakanin jiha da su, tsakanin gwamnati, tsakanin al'umma da su, don a samu sassauci, a samu zaman lafiya. Zubar da jinin nan ya isa haka. Kuma wani abin da ba ku gane ba, kai da kake cewa a je a yaƙa, mun ce abin nan a yi sulhu don a samu rashin zubar da jini. Don Allah, da fatawar da mu muka ce a bi hanyar da za a dakatar da zubar da jini, da malamin da ya koma gehe yana kumfan baki cewa a yaƙe su, kuma shi ba da shi za a yaƙen ba fa, magana kawai yake yi. Ya karya hularsa, ya goge rigarsa, ya sa takalminsa, ya yi rawani, ya zauna, wai yana cewa a yaƙe su. Shin da mu da muka ba da fatawar a yi sulhi da su don a samu zaman lafiya, Allah ya kawo mu da shi, da wanda ya ce a yaƙe su a kashe, don Allah fatawa ta fi sauƙi cikinmu? Don girman Allah, wanne ne ya fi sauƙi a ciki? Da a ci gaba da zubar da jini, kuma kisan nan da kake cewa a yi, duk ɓangaren da aka kashe mu ne, ko ba gane ba? Me nake nahi da mu? Mu musulmi, mu yan arewa, ko ba mu wani ake kashewa ba? Don Allah su ake kashewa. Wallahi ko soji aka kashe, je ka duba, ka je ka bincike ka su waye majoritin wanda aka kashe. Amma shikenan sai mu ci gaba da haka, mu ci gaba da wannan balbalin bala'i. Ƴaƴan uwa, ba daidai ba ne. Mu bi hanyar da ya kamata mu bi. Da haka muna kira ga sauran dukkan gwamnoni, matsalar nan a tsaya a duba ta. Akwai waɗanda zalunta su aka yi yasa suka ɗauki makami, akwai waɗanda za ma ɓarayi ne. Shi ɓarawo na faɗa, ba yadda za ka yi sulhu da shi, da kai da shi sai dai kawai ku nuna abin nan tsakaninku. Amma wanda zalunta su aka yi, to in an zauna da shi aka sulhunta da shi, za a samu daidaito kuma za a samu salama da izinin Allah. Da haka muna ƙara kira zuwa gare ku, muna ƙara kira zuwa gare ku, duba matsalar nan, ku wai girman Allah ku duba ta. Kada ku zama masu hura wuta.
In an ce a ci gaba da yaƙi, wallahi ba mu san ranar da wannan abin zai kare ba. Wallahi nake gaya maka tsakanina da Allah, ba mu san ranar karewarsa ba, ba mu sani ba. Allah ta'ala ya sauwaka. Kare na
1 da minti.
Wai ta yan uwa, a nan za mu yi birki, a nan za mu dakata, sai dai akwai addu'o'i kamar haka da ya kamata mu wa wasu yan uwa. Amma ku da wuce baya yi magana kan wasu matsaloli na riƙa shahi butoci na arwala a masallaci da sauran saboda wurin na da yawa, jama'a kuma sun yawa. Ko guda 100 ka kawo, za ka ga daga nan zuwa yan lokaci sai ka neme su ka rasa. Wasu sun mutu, wasu sun ɓalɓalle da sauransu. To kuma yan uwa sun amsa kira, wasu yan uwa sun koro ko in ce da butoci wanda ni dai ban san adadin su ba. Ban sani ba ko ka sani kai da kake ajiya.
Wannan da aka kawo nan dozin 10.
Akwai dozin 10 da wannan uwa ya kawo, da kuma wancan sati dozin 4, wancan satin ba haka.
Dozin
Da haka suna na yanzu abubuwa wala sun samu insha Allah. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Abinda suka yi Allah ya bayan musu da mafi alkhairinsa. Kai duk wanda yake taimakon addini da masu addini, ya Allah ka taimaka masa, Allah ka tsara dukiyarsu, Allah ka yawaita ta, ka ciyar da ita gaba. A wannan kuma addu'a ce ga ɗaya daga cikin shugabanninmu na ƙasa na Najeriya, shine Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda mun sha masa addu'a a wannan mambarin kuma har yau za mu ci gaba. Da fatan Allah ta'ala ya ba shi lahiya, Allah ta'ala ya ƙarfafa shi, Allah ta'ala ya ƙara masa tsawon kwanaki, ya ƙara masa kuma alkhairin da yake yi wa ƙasa gaba ɗaya da 'yan ƙasa. Wato mutane su ji mamaki idan muka ci mana wa wa'annan shugabanni ko manya addu'a, wanda zai ji mamaki, wallahi kar ka ji mamaki, ba ka sanin, ba a iya gane alherin su sai ran da ba su. Wallahi ina gaya maka, kai kana ganin su kamar ba su da amfani kake gani ko a tunaninka, wallahi baban gida da kake ganin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a sanin alherinsa a iya gane shi sai ranar da ba shi za a tuna. Wai Bahaushe ce kada Allah ya kawo ranar yabo ko? To ranar in ka ji ana yaban mutum ya mutu kenan ko? Sai ka ji ana ta yaban shi, wani ma haya yaban ƙarya. To mu abin da muke faɗa muku, wayannan da kuke ganin su, wallahi wata kariya ce ga al'ummar mu, musamman arewacin Najeriya, kuma kai har ga addini ma. Da zan faɗa maka abu ɗai da baban gida yi, wallahi sai ka jinjina masa. Kuma da bai yi wannan abin ba, da yanzu ba a san inda yake ba. Shine yi wa ƙungiyar Izala rijista, shi yasa hannu aka mata rijista ta zama ƙungiya mai zaman kanta ta addini. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ba ai haka ba, da yanzu da a wanda kuke a yanzu da yadda makiya suka sa ku gaba, wallahi da yanzu an murguɗe ku, da yanzu an yi abin da za a iya yi. Tunda da ka'ida ce ta duniya a yau, wai sai an ca hannu a yadda da an san da kai sannan ka ci gaba da da'awa. In ba haka za a kulla maka shari, duk ƙungiyoyin nan da ake fama da su sai a jefa ka cikin su, kuma ba wanda ya sai cece ka. An gane wannan da kyau. Da haka ina masa fata alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah kuma ya ja dogon kwanaki, ya kara albarka ciki. Abu na biyu wanda shine wannan ne faɗa game da masu taimakawa addini, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu ga munkatar, shine dacewa da abin da ba sa zato ba sa dan bani. Sannan muna ƙara addu'a ga shi kansa gwamnan gari, Allah ta'ala ya ƙara masa jan kwana, ya ba shi iko da jajircewa akan aikin da ya ɗauko. Wallahi ni kullum tausayin da nake ji akai wannan irin aikin da aka ɗauko, idan ba a gama shi ba akwai matsala. Sannan wasu na nan suna gurin kada a gama ɗin, wallahi wasu na nan suna gurin abin ya lalace. To don Allah in abin ya lalace kai ina za ka kai za ka yi? Da haka wallahi ina kira zuwa ga mutanen Niger, ku ƙara gode ma Allah da Allah ya baku gwamnan da yake kulawa da ku ko yake kulawa da aikin da ya shafe ku. In ba haka ba, ai ba shi kaɗai ba ne gonan. Kuɗin da ake bashi ana ba kowa, amma ka tai sauran jihohin kaga aikin irin wannan. Kuma wallahi da an yi aikin tuntuna irin wannan, da an wuce wurin, da yanzu wani abu ra'ayi daban. Ko ba shi ba ne ba? Kuma ni na faɗa na maimaita cewa ko hasidan iza hasara ne kai, in ka zo Neja da wajen Neja ka san ana aiki wallahi. Kuma ka san ba banza da wahi ta kawo aikin ba. Kuma ka san in ba dan jajircewa da tsayuwa da san al'umma da garin ba, wallahi da aikin bai yi ba. Da haka muna fatan wallahi ko a nan ya tsaya a shekarun nan 4 ra'ayin ya gama aikin da ke gaban shi, wallahi ya yi da.
Wallahi nake gaya maka, ko a nan ya gama, ko a nan ya tsaya, wallahi sai mu ce alhamdulillah. Walantana muna fatan ya wuce nan, ya wuce nan, ya wuce nan, tunda yana da niyyar yi, Allah ya ƙarfafa masa, kuma Allah ya taimaka masa, ya taimaka ma ƙasar gaba ɗaya da jihar gaba ɗaya. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya wa Najeriya makoma mai kyau. Masu mugunyan manufa a Najeriya, Allah ya mai da su baya. Ya Allah, waɗanda ke da son ci gaban Najeriya, Allah ka ɗaukaka su, ka kuma mutunta su, ya Allah ka kare su. Aqulu qawli hadha. Na
An rubuta a cikin masallaci.
Yawa, abu na ƙarshe shine akwai lambar akawun na masallaci wanda aka rubuta a jikin gini da kuma waɗannan ƙofofi da aka wa'anda ba sani ba sai su sani, masu niyyar taimaka ma wannan bayan masallaci taimaka fi sabilillah. Za a ga lambobin a waje in an fita. Allah ta'ala ya sa a taimaka, kuma Allah ya karɓa, Allah ya ce da mu da abin da muka yi, kuma ya saka mu da aljanna gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu wa ila salati yarhamukumullah.